Wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin. Godiya za ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya kawo rayuwarmu wannan yini na Lahadi. A yau muna jin muna 15 ne ga watan Shawwal, 14 ga watan Shawwal 1400 da shekaru 41, daidai da 7 ga watan 6 2020 miladiya. Kuma a wannan masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai headquarter a cikin garin Jos a wannan reshe na jihar Adamawa, muka haɗu a wannan guri domin yi wa junanmu nasiha da fatan Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba. To ala halin ya jama'atul muslimin, wato shi addinin musulunci addini ne wanda yake na Allah, kuma Allah subhanahu wataala shi yake daga addinin shi a kuma lokacin da ya ga dama. Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa manzanni tun daga annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan annabawa manzanni suna karantar da addinin musulunci ne. Kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an sauka mishi da wahayi na Alkur'ani mai girma tsawon shekaru 23 yana karantar da al'umma addinin musulunci har zuwa lokacin da wahayi ya ƙare, inda Allah ta'ala ya sauka mishi da aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala cewa a yau na cika muku addinin ku, kuma na cika ni'imomina a gare ku, kuma na yarda muku musulunci shine addini guda ɗaya. To alhaƙiƙa addinin musulunci yanda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi addini ne wanda ya tafiya bisa ga tsari. Kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da al'umma yanda za su yi zamantakewa a tsakaninsu, kuma ya nuna musu wannan duniya duniya ce gurin aiki, lahira kuma guri ne wanda za a samu sakamakon abin da aka aikata a wannan duniya din. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata a wannan duniya to shine zai samu a gobe alkiyama. Saboda haka a wannan guri muna yi wa junanmu nasiha a taƙaice da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki da kuma bin dokokin Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hadisi wanda aka samu da gurin Irbadu dan Sariya yana cewa wa azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan wajlat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah fa ka'annaha mau'izatun muwadda'in fa ausina, qala usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdan fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa addu 'alayha bin nawajiz. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan guri yana cewa kamar yadda shi mai kawo hadisin ya ce manzon Allah ya mana wa'azi wanda wannan wa'azi ya girgiza zukata, ya sa idanuwa sun zubar da hawaye saboda wannan wa'azi. Muka ce ya Rasulullah, kamar wa'azin ban kwana kake mana, saboda haka kai mana wasiya. Manzon Allah ce ina muku wasiya jin tsoron Allah mai gina ɗaukaka da kuma ji da biyayya, ko da za a shugabantar da bawa a kanku, domin duk wanda ya rayuwa a wannan duniya da ya tsawo zai ga saɓani wanda suke masu yawa. Idan wannan saɓani ya zo, manzon Allah ce ina horon ku da bin sunnata da kuma bin sunnan khalifai na wanda suke shiryayyu almahadiyina min ba'adi, masu shiryawa a bayana, kuma ku yi riko da ita, kuma ku yi riko da wannan sunna, ku kame da kanta da fiƙoƙinku. Saboda haka wajibi ne mu tsaya kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sannan kowa daga cikin mu ya tunani ya ga me ya aikata wa karan kanshi a wannan rayuwa dan samun kyakkyawan sakamako gobe alkiyama. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wa taqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ta ce ya ku wanda kuka imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rai ta dubi daga mai ta aikata wa kanta don samun sakamako gobe alkiyama. Sannan ku ƙara jin tsoron Allah, lalle Allah zai ba ku labari a bisa ababe da kuke aikatawa. Saboda haka mu dage mu aikatawa kawunan mu aiki na alkhairi, aiki wanda yake na daidai, ba bin son zuciya ba, wanda aiki na alkhairi baya ɓaci a kowane lokaci. Wanda ya aikata wa kanshi alkhairi to ya yi wa kanshi kyakkyawan tanadi, kuma zai samu kyakkyawan sakamako gobe alkiyama. Manzo Allah ya cewa alkayyis man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut.
Mutum mai tunani shine wanda ke tilasta ma kanshi yake yin aiki dan abin da samu gobe alkiyama. Alma wal ajiz, gajiyayye, mai taba nafsahu hawahu, shine wanda ya dinga son zuciya, wa tamanna Allahil aman, ya ta burace burace har ya waye gari ya bar duniya wanda ba tare da yayi wani kyakkyawan shiri ba. Muna fata Allah ta'ala ba mu ikon shiryawa, ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai, ya kare mana imanin mu, ya ƙara shugabanninmu lafiya, ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara mana kariya, ya zama da wannan ƙasa ta Najeriya lafiya, ya ƙara mana juriya akan wannan addini na musulunci. Za mu takaita a nan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.